Adalla, idan muka leƙa jihar Kebbi kuwa, wani jami'in 'yan sanda ne ya kashe abokin aikinsa, lamarin da ke nuna ci gaban taɓarɓarewar tsaron da ke addaban Najeriya a halin yanzu. Daga Kebbi, Muhammad Nasir ya aiko mana da wannan rahoton.
Tuni da 'yan Najeriya suka tsinci kansu cikin tarin matsaloli da ke ci gaba da ƙasar rayukan al'umma har ma da salwantar rayuka a wasu lokuta. A jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya, ana ci gaba da tuhumar wani jami'an ɗan sanda da aka bayyana sunansa da Abdullahi da yawa abokin aikinsa ASP Shu'aibu Sani Malumfashi kisan gilla. Kuma kimanin mako ɗaya yanzu rundunar 'yan sandan jihar Kebbi ba ta ce komai ba akan lamarin, duk da kwanaki da Muryar Amurka ta yi tana tuntuɓar rundunar 'yan sanda akan batun. Akan hakan ne ma muka tuntuɓi dangin marigayin ko yaya suka samu labarin rasuwarsa. Sani Shu'aibu Malumfashi, wakilin sashen Hausa na Muryar Amurka, shine mahaifin marigayin.
Labarin nan yadda ya zo mana ya firgita mu, ya tsorata mu. To amma a matsayinmu na musulmai mun sani cewa ASP Shu'aibu Malumfashi ba zai taɓa wuce ranar da ya rasu ba. Sai dai yadda sigan rasuwarsa ta zo na koma ga Ubangijinsa shine ya tada mana da hankali, a ce wani ya zo yana ganin bai kamata ka rayu ba ya je ya kashe ka. Don tamkar abin da yin kenan, tunda har gidan shi ya je ya sallama da shi, ya shiga ya caka mai abu wani karfen da ya huda cikinsa har ya kai ga zuciyarsa, ya yi mata illa. To wannan shine sanadiyar mutuwarsa. To amma Allah cikin ikonsa sai ya kama shi, sai sa mai tsoro, bai tafi ba, bai gudu ba, sai zo ce ne fa mun faɗa da wani, na kashe shi.
A garin na Argungu inda lamarin ya faru, jama'a sun nuna alhini domin a cewar su marigayin mutum ne na kowa. Nuruddin na fadar sarkin Kabin Argungu, wanda kusan shine mutum na farko da ya fara hulɗa da marigayin lokacin da aka tura sa jihar Kebbi, ya bayyana cewa.
An kira ni ne daga gida ake tambaya ta akwai wata yarinya da su a yar nan gidan wadda take classmate ce da kanwarsa. Ita ta bugu take son da Allah a bincika musu, wai sun ji labarin ya rasu, amma suna son su samu tabbacin me abin yake. Lokacin ne na kira wani jami'in ɗan sanda nake tambaya shi, sai yake ce min wallahi abin ya faru haka, sai dai a ce kawai Allah ya mishi rahama. Tsakani da Allah na ji a rayuwata, Allah ya gafarta mishi, Allah ya ba 'yan uwan shi haƙuri.
Yanzu dai ASP Malumfashi ya bar duniya, kuma tuni ake jana'izarsa kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Amma dai iyalai da danginsa na cike da alhinin rashinsa. Nafisar Sha'ibu Malumfashi ita ce matarsa.
Bayan da zan ci sai dai in ce Allah shi ne abin godiya. Sai dai in mashi fatan Allah ya ji kanshi, amma damuwa kala ciki.
Ita ma mahaifiyarsa Fatima Sani Malumfashi cikin alhini ta bayyana yadda lamarin ya faru kamar yadda mahaifinsa ya faɗa. A ƙarshe ta bayyana cewa.
Ko da bai zo ya saka mai wuƙa ba a ranar ba zai kwana ba. Shi dai wannan ya zama sanadi ne, kuma Allah zai bi mai hakkin shi, Allah zai saka mai dan ba mu yafe ba.
Malam Usman Abubakar, ɗaya daga cikin jama'ar da suka jajanta akan rasuwar marigayin, ya yi tsokaci akan buƙatar mahukunta su riƙa kulawa da irin waɗannan matsalolin.
A mutum ya kashe ɗan uwan shi ba ƙaramin abu ba ne, a san cewa Allah shi ke kaddara komai, amma dai mutum ya zama shine sanadi, wannan mummunan barna ne. Kuma muna fata hukuma ta shigo cikin irin wannan abu saboda a yi ƙoƙari a jawo hankalin mutane kuma a sa dokoki masu ƙarfi.
Shi ma sarkin unguwar Rimi ta Kudu a jihar Kaduna, Abdullahi Wada, da tsohon kwamishinan 'yan sanda Abubakar Bature suna cikin tarin jama'a da suka yi juyayen rasuwar marigayin. To ko mai dangin marigayin ke nema yanzu? Sani Sha'ibu Malumfashi shine mahaifinsa.
To muna son a bi mana haƙƙinmu, domin wannan haƙƙi ne da ba za mu taɓa yafe shi ba.
Duk da yake rundunar 'yan sanda ta ƙi cewa komai akan batun mako ɗaya da faruwarsa, dangin marigayin sun ce suna da shaida akan kisan da aka yi wa yaronsu. Yanzu dai iyalai da 'yan uwa sun ƙarfafa fata akan cewa za a yi masu adalci akan kisan da suke tomar an yi wa yaron. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Kebbi a Najeriya.
To Allah ya ji kansa ya gafarta masa. A gaida Muhammad Nasir. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa ne na Muryar Amurka daga nan birnin
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.